Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci dai, kamar da ka sani, kasuwar musanyar 'yan wasa a nan ne hankalinmu ya karkata, kuma nan ne hankalin namu zai ci gaba da karkata a daidai wannan lokaci. Yayin da ake dab da dawowa fafata wasanni a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, Bundesliga ta ƙasar Jamus, Serie A ta ƙasar wato Italiya da kuma gasar cin kofin Ligue ta ƙasar Faransa. A daidai wannan lokaci dai makonni 2 kacal rage kafin a da fafata wasanni a waɗannan manyan gasanni, kuma tuni jerin ƙungiyoyi suke ci gaba da yin garan bawul don ganin sun shirya tunkarar wasanni da za su taho a gabansu a wato kakar wasa mai kamawa. A daidai wannan gabar, kamar yadda ka sani dai, kafin mu dangana kasuwar ta musanyar 'yan wasa, an fafata wasannin sada zumunta a sassa daban-daban a shirye-shirye da waɗannan jerin fitattun ƙungiyoyi suke yi don tunkarar wasanni a cikin kakar wasa. Mun ga yacce ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta sha kashi a hannun Arsenal da ci 5-3, yayin da bayan karkare wannan wasa mun ji furucin mai horis da 'yan wasan Barcelona inda ya shagube wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Xavi Hernandez ya bayyana cewar ƙungiyar ta Barcelona ta fafata wannan wasa a matsayin wasan ta na farko a wannan wato wasanni na share fage na tunkarar sabuwar kakan wasa, inda ya bayyana cewar Arsenal ko ta fafata wannan wasa ne kamar wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakaru. To fa, Haji Xavi da nasa bayanin. Ko shakka babu Barcelona wannan shine wasan ta na farko, kuma ƙungiyar ta Barcelona gaskiya ta ɗan yi fama da rashin lafiyan 'yan wasan ta, duka sun fama da ciwon ciki a 'yan kwanakin baya bayan nan, wanda wannan ka iya kasancewa uzuri da ya kamata a ba su don ganin cewar wannan gwagwarmaya da suka fuskanta na wannan rashin lafiya ya zama musu kuma baya ko shakka babu. Kungiyar ta Barcelona gaskiya a tawagar ta idan ka duba za ka ga akwai 'yan wasan tsakiya kam ko shakka babu, akwai 'yan wasan gaba waɗanda suke da gudu na fitina wanda za su iya tasan hankalin kowace ƙungiya ce, amma inda Barcelona ta fuskanta matsala shine ɓangaren tsaron baya. Duk lokacin da Arsenal ta kai hari sai kaga tana zira kwallaye, amma ba mu sani ba, watakila idan 'yan wasan suka murmure suka dawo kan ganiyansu za su ba da gudumawa kamar yadda ya kamata. A ɓangaren Arsenal kuwa, mai horar zai ta Mikel Arteta furucin da ya guda ɗaya ne kawai, ya bayyana cewa ya kamata ƙungiyar ta Arsenal ta rage jerin togar 'yan wasa da take ɗauke da shi. Arsenal ta dangana ƙasar Amurka da jerin 'yan wasa 31 waɗanda suke ci gaba da atisayen shirin tunkarar sabuwar kakan wasa. A cikin togar Arsenal dai ana sa ran da yiwuwar ƙungiyar za ta sallami ɗan wasa Pepe, wanda shine ɗan wasa Nicolas Pepe, wanda ya fi kowane ɗan wasa tsada a baya ƙungiyar ta Arsenal, sakamakon cewar ta ce fano shi akan makudan kuɗaɗe fan biliyan 72 a yan shekarun da suka gabata. Sai ɗan wasa Cedric Soares, wanda ake ganin shi ma zai bar ƙungiyar a matsayin aro da ganin ya dangana wata ƙungiya, da kuma Albert Sambi Lokonga, wanda duka 'yan wasa ne wanda ake ganin za su bar ƙungiyar ta Arsenal kafin rufe kasuwar ta musanyar 'yan wasa. Kazalika ɗan wasa Rob Holding shi ma da yiwuwar zai bar ƙungiyar ta Arsenal, duba da cewar kamar yadda muka sani a cikin wannan kasuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fenerbahce ta kawo ta yi akan teburi, amma Arsenal ta yi watsi da shi. Kazalika ɗayan ɓangaren mun ga karawar Manchester United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, inda Real Madrid ta doke Manchester United da ci 2-0. Jude Bellingham, matashin sabon ɗan wasan Real Madrid, yana nan yana ci gaba da taka rawar gani wa ƙungiyar ta Real Madrid, musamman a cikin wasanninsa guda biyu da fafata, karawar Madrid da AC Milan da kuma karawar Madrid din da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Dan wasa Bellingham ya zira ƙwallo da kuma sabon dan wasa Joselu, wanda wannan ƙwallo da ya zira ƙwallo ta ci ko shakka babu. Joselu ya sha ƙwallo, yana ga maka watsewa ya kamar yadda muke faɗa. A turanci kuma aka ce wai bicycle kick. Ya watsi da kyau ya saka wannan ƙwallo a zare, kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta doke Manchester United da ci 2-0. Amma ka san wani abu shine wasanni a wato wasannin share fage sakamakon wasanni ba abu ne wanda masu ruwa suka fi mayar da hankali akai ba. Damuwansu kawai shine yanayin abin da suke so su shin yana aiki ko baya yi. Kamar da Erik ten Hag ya faɗa, a nan ne ake yin wato sabon salo ake amfani da shi, kuma babu wani ƙalubale da ƙungiya za ta fuskanta a ƙarshe na asarar maki, sai dai kawai ta gani in abin yana aiki ko baya yi, daga ƙarshe kuma su san hukuncin da za su yanke. Amma bayani na gaskiya shine Manchester United ta ce fano mai tsaron raga da ya iya murza ilin salon da take so. Wato mai tsaron raga Andre Onana a wannan wasa da ya fafata, an kaga yadda suke raba ƙwallo a baya, ka san cewar kawai akwai hatsari a gaban kungiyoyi da za su fuskanci ƙungiyar ta Manchester United, saboda me ƙananan kungiyoyi in suka zo karawa da Manchester United gwagwarmayar da za su shine sun san mai tsaron ragan ya iya buga ƙwallo da kafansa.
Dole ne su canja salon su idan har suka fita kuma suka kai hari wa Manchester United. To Andre Onana dan wasa ne wanda zai iya buga ƙwallo ya wuce mutum uku huɗu kamar yadda muka gani a wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakaru, kuma ya tallafa ƙungiyar. Erik ten Hag ya furuci bayan wannan wasa inda ya bayyana cewa 'yan wasan gaban ƙungiyar ta Manchester United ne suka ba da matsala, ba su yi amfani da damammaki da suka samu ba. Yayin da ƙungiyar take ci gaba da yunkuri a kasuwar musanyar 'yan wasa a daidai wannan lokaci don ganin ta ci fano sabon dan wasan gaba. Rasmus Højlund dai ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG tana ci gaba da matsalan ba don ganin ta ɗauki ɗan wasan. Kuma tuni PSG ta yi tayin magudan kuɗaɗe fam miliyan 43 don ta ɗauki wannan ɗan wasa. Amma matsalar da PSG take fuskanta a halin yanzu shine Rasmus Højlund ya riga da ya ba da wato magana wa mai horaswa Erik ten Hag na cewa yana da sha'awar yin aiki da shi kuma yana buƙatar Manchester United, shine kawai abin da ya hana. Kuma rahotanni daga majiya mai tushe sun nuna cewar Højlund ma ya bayyana idan har idan gana PSG to sai dai in Manchester United ta gagara ɗaukansa. Kuma ƙungiyar ta PSG ko ta yin da ta ma bai kai matakin da ƙungiyar ta Atalanta take buƙata ba, tunda ta yin fam miliyan 43 ne, ita kuma Atalanta na bukatan kusan fam miliyan 60 da to kaga kuwa akwai saura. Manchester United din an bayyana cewa tana da ƙwarin gwiwa 100% na ɗaukan wannan ɗan wasa, kuma hankalinta a kwance ke, ba ta cikin hanzari dangane da cefano wannan ɗan wasa wanda ake ganin shine zai zo ya tallafa ƙungiyar a sabuwar kakan wasa mai kamawa. Erik ten Hag ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci ya samu sauƙi wajen shawo kan 'yan wasa su zo Manchester United din su murza leda. Ya bayyana cewa a kakar ta gabata tabbas sun yi gwagwarmaya wajen ganin sun shawo kan 'yan wasa sun zo ƙungiyar ta Manchester United, amma a halin yanzu kowane ɗan wasa ya ga abin da mai horaswa Erik ten Hag ke sanye, don haka cikin kwanciyar hankali 'yan wasan suke da sha'awar danganawa Manchester United don ganin sun tallafa masa ya cimma buri akan abin da ya sanya. Kazalika kuwa bayanai da ke ci gaba da fitowa sun tabbatar da cewar dan wasa Jordan Henderson ya sauya sheka zuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al-Ittifaq a hukumance akan kuɗi fam miliyan 12. Dan wasa Jordan Henderson ya rantaba na kan kontragin shekaru 3, kuma tuni mai horas da 'yan wasan Liverpool Jurgen Klopp ya ba da saƙon ban kwana na musamman wa dan wasan gaba na ƙungiyar ta Liverpool, dan wasan tsakiyar kai na ƙungiyar ta Al-Ittifaq a daidai wannan lokaci Jordan Henderson, inda ya mika masa godiya na musamman sakamakon rawar da taka musamman a lokacin da Jurgen Klopp yake aiki a ƙungiyar ta Liverpool, inda ya bayyana cewa a kodayaushe yana da damar dawowa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool kuma za a karɓe shi hannu biyu, duba da cewa shi mashahuri ne kuma fitaccen dan wasa a ƙungiyar ta Liverpool kamar yadda mai horaswa wato Jurgen Klopp ya bayyana. Kazalika ma dai dan wasa Samuel Chukwueze ya tabbata cewa ya sauya sheka zuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta AC Milan. AC Milan ta tabbatar da wannan wato ɗaukan wannan dan wasa da ta yi, inda ta biya euro miliyan 20 tare da euro miliyan 8 a cikin kuɗaɗen ƙari. Kuma dan wasa Samuel Chukwueze ya sanya hannu akan kontragin shekaru 5 a ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato a ƙungiyar ƙwallon kafa ta AC Milan kamar yadda ƙungiyar ta AC Milan ta tabbatar. Kazalika dan wasa David Silva, shi ma tsohon dan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, ya tabbatar da jingine takalmansa na murzalida sakamakon rauni da ya samu. Wannan dan wasa da ya bayyana cewa raunin da ya samu shine ya sanya shi jingine takalman nasa na takalida sakamakon gwagwarmaya da yake fuskanta, kuma yana ganin cewa murmurewansa zai ɗauki lokaci. Hakan ya sanya dan wasa David Silva, tsohon dan wasan ƙungiyar ta Manchester City wanda yake murzali da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad, ya bayyana jingine takalmansa na murzalida a daidai wannan gabar. A daidai wannan lokaci kuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Hilal ma an tabbatar da cewa tana saka kanta a matakin da ya dace dan ganin ta yi tayin makudan kuɗaɗe wa Napoli dan ɗaukan ɗan wasa Victor Osimhen. Bayanai dai sun tabbatar da cewa kamar da ka sani Victor Osimhen, ƙungiyar ta Napoli na buƙatar sama da euro miliyan 150 zuwa 200 dan ganin ta ce fanar da Osimhen. Kuma an bayyana cewa Napoli tana kallon lamarin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Hilal din take kallo, kuma a shirye take na ganin cewa ta yi tayin kuɗaɗe kamar yadda ƙungiyar ta Napoli take buƙata dan ɗaukar Victor Osimhen daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli. Za dai mu jira mu ga yadda wannan al'amari zai kasance na Victor Osimhen da ƙungiyar ta Napoli. Kazalika ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich an bayyana cewa tana da ƙwarin gwiwa kuma tana fatan cewa Harry Kane ya murza leda a wasan sa na ƙarshe wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham Hotspur. An bayyana cewa Tottenham din ana ganin cewa dan wasan zai iya barinta, kuma Tottenham a shirye take na ganin ta ci funar akan kuɗi fam miliyan 100. Amma fa sai dai matsalar shine Bayern Munich tana buƙatar ɗaukan wannan ɗan wasa daga nan zuwa ranar 6 ga watan Agusta. Ba ta buƙatar ɓata lokaci, tana buƙatar Kane ya kasance tare da tawagar zuwa ranar 6 ga watan Agusta don ci gaba da shirye-shiryen tunkarin sabuwar kakan wasa. An bayyana cewar Daniel Levy Tare da sauran mahukunta a Tottenham za su zauna don tattaunawa dangane da makomar dan wasa Harry Kane na ƙungiyar ta Tottenham, don ganin shin za a cefanar da shi ne ko a'a za a ajiye shi ne ci gaba da murzali da ƙungiyar ta Tottenham a yayin da yake dab da shiga shekarar ƙarshe ta kontraginsa a ƙungiyar ta Tottenham, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Za mu jira mu ji wannan tattaunawa da zai kasance, kuma za mu jira mu ga yadda wannan al'amari na dan wasa Harry Kane, kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Ingila, yadda wannan al'amari zai kasance. Kazalika kafin mu karkare kwa mu dangana ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG, an bayyana cewar da Kylian Mbappe, kamar yadda ka sani, watsi da yi da ta yin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Al-Ittifaq ta yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Al-Hilal kai afuwan ta yi, an bayyana cewar akwai dalilin da ya sanya, kuma PSG ta yi imanin cewa wannan dalili ba wani abu ba ne illa ya riga ya amince da ta yi daga hannun ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, kuma ya musu alƙawarin cewa zai dangana ƙungiyar a kyauta a shekara ta 2024. Wannan al'amari na Kylian Mbappe ya kici ya cinyewa, kuma PSG tana ganin cewa dan wasan zai samu wasu makudan kuɗaɗe ne idan ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid din a kasuwar musanyar 'yan wasa na 2024 a kyauta. Kaga abin da nake faɗa, PSG duk wani abu da za a yi, saboda ta san halin kayanta, ta san hanyar da ta bi na ganin ta ajiye shi a wannan ƙungiya. Shi yasa a koda yaushe lissafin ta kawai yadda za a yi dan wasan ya samu kuɗi ne. Tana ganin idan har za ta fito da hanyar da Kylian Mbappe zai samu kuɗi kawai shi kenan, ta riga ta tsira. Ta san dan wasan zai amince da wannan tayi kuma zai dangana duk wata ƙungiya da take buƙatar sai dangana, saboda al'amarin kuɗi ya shiga ciki. Kaga inda aka samu matsala, ai wannan babban koma baya ne ga wannan dan wasa. Duk da cewa ana murzale da saboda kuɗi ne, amma kuɗaɗen da ƙungiyar ta PSG take ganin su ne suna tana saka maƙudan kuɗaɗe kamar da ta masa a contract sa da ya sanya hannu akai, wanda ya kai su ga wannan mataki. Lissafin gaba ɗaya shine idan har aka samu kuɗi dan wasan zai amince kuma ya je. To ai ka ji matsalan. Shi yasa matsalan abin kenan gabaki ɗaya. Yanzu ko Real Madrid da za ta ɗauke shi wataƙila sai ta ɗan sanya kanta a cikin matsin lamba, duk da cewar Florentino Perez ka san su su ne gwaskaye a ƙwallon ƙafa, sun san kwanan zancen, sun san siyasar da ke cikin ƙwallo gabaki ɗaya. Ba jiya suka fara ba, yau suka fara ba, sun yi abin nan jiya, sun yi kuma suna shirin ganin gobe. Duk da haka sai sun ɗan sanya wasu abubuwa kafin kuma su bashi wasu maƙudan kuɗaɗe kafin su ɗauke shi. Kuma dole karɓi maƙudan kuɗaɗe a cikin kuɗaɗen albashi, saboda kuɗaɗen da yake karɓa a halin yanzu a ƙungiyar ta PSG suna da mugun yawa. Ga dai halin da Kylian Mbappe ya sanya kansa, amma duk da haka ina ganin ni fa ana ganin Madrid ne kawai tana shirin ɗaukan fansa ne, kuma babu abin da PSG ta isa ta yi, za ta ɗauki wannan fansa kuma ƙarshe ta samu Kylian Mbappe a kyauta, kuma babu yadda aka iya, shikenan an tashi a wasan. To za dai mu jira mu ga yadda wannan al'amari zai kasance. Kazalika har yanzu a PSG, Marco Verratti, dan wasan tsakiya na ƙungiyar ta PSG, bayanai sun tabbatar da cewar ƙungiyar ta PSG shugabanta Nasir Al-Khelaifi yana buƙatar fam miliyan 100 ko in ce euro miliyan 100 ne kafin ya cefanar da dan wasa Marco Verratti. Kamar yadda muka faɗa a jiya, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Hilal ta yi tan euro miliyan 30 ne da ɗaukar ɗan wasa Marco Verratti. Tuni yarjejeniya ta kulle tsakanin PSG da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Hilal ɗin don ɗaukar ɗan wasa Marco Verratti kuma ya sauya shekara ci gaba da murzali da ƙungiyar a daidai wannan lokaci. An bayyana cewa a halin yanzu abin da ya rage shine a kulle yarjejeniyar farashin da ƙungiyar ta PSG za ta biya don ganin ta ɗauki ɗan wasa Marco Verratti akan kontragin shekaru 3 da suka kulle yarjejeniya akai. Za dai mu jira mu ga yadda wannan al'amari na Marco Verratti da ƙungiyar ta PSG zai kasance a daidai wannan gabar. Za dai mu jira mu gani ƙungiyar ta PSG da ɗan wasa Kylian Mbappe yadda wannan al'amari nasu zai kasance. Abu dai ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, kuma a ƙarshe ne abin da nake hangowa kawai Mbappe zai zauna PSG ne kuma zai murzale da ko sun ki ko sun so, kuma a ƙarshe bar ƙungiyar a kyauta su asara kafin kuma daga baya su san yadda za su cike wannan gibi da zai tafi ya bari. Za dai mu jira mu ga yadda al'amarin zai kasance a daidai wannan lokaci na ka ƙarshen wannan tattauna. Kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.